يجري القضاء وحكم الله نرضاه، والمرء يصبر إذعانا لمولاه. تأتي الحياة بأهوال مفزعة، والله يعظم في البلوى عطاياه. حكم الإله على الدنيا وزخرفها أن الفناء لمن فيها كتبناه. عز الفراق لمحبوب محبته تدمي الفؤاد إذا يوما فقد.
محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau kamar yadda aka saba za mu ci gaba da karatunmu na littafin A'lamus Sunnatil Manshura na Sheikh Hafiz bin Ahmad Al-Hakami rahimahullahu tabaraka wa ta'ala. Za mu tashi yau a tambaya ta 166 ko ma kufrul inadi wal istikbar, haka ne? طيب بسم الله من.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ما هو كفر العناد والاستكبار؟ هو ما كان بعدم الانقياد للحق مع الإقرار به، ككفر إبليس إذ يقول الله تعالى: إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وهو لم يمنعه جحود أمر الله بالسجود ولا إنكاره، وإنما اعترض عليه وطعن حكمته الآمر به وعدله، وقال: أأسجد لمن خلقت طينا؟ وقال: لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمأ مسنون. الأعراف.
وقال هناك آية أخرى وقال أنا خير منه. باكو دون آية؟
A wannan nuskar babu.
تو نعم. طيب خلاص، جزاك الله خيرا وبوركت ونفع الله بك. Malam yake cewa ma kufrul inadi, a darasin da ya gabata dama ya yi mana tambaya a tambaya ta 163, ya ce kam aqsamul kufri al-akbar al-mukhrij min al-milla, ko a kafirci babba wanda in mutum ya auka cikinsa zai fidda shi daga addinin musulunci ya zama ba musulmi ba, nau'i nawa ne? To shine kawo mana yayi mun yi guda biyu yauwa, kufrul jahali wa takdhib da kuma kufrul juhud. To na uku shine zamu tashi kansa, sai ce ma kufrul inadi wal istikbar, wanne ne kafircin kangarewa da girman kai? Inadi shine mutum ya kangare, istikbari shine wato girman kai kamar da muka sani. To shine yake cewa aljawab huwa ma kana bi adami linqiyadi lil haqqi ma'a al iqrar bihi, shine kafircin da yake kasancewa sakamakon wannan ba'un sababiya ne, ma'ana bi sababi adami linqiyadi lil haqqi, yawwa, saboda rashin jawuwa zuwa ga gaskiya, ga gaskiya ka bi ta kaƙi, ma'al iqrar bihi, tare da tabbatar da cewa ita ce gaskiya. Mun fahimci wannan? Me bambancin wannan kenan da juhudi? Juhudi a baya da muka karanta ya ce huwa ma kana bi kitmanil haqqi wa adami linqiyadi lahu zahiran ma'al ilmi bihi ko wa ma'rifatihi batinan. Bangaren abin da ake ce ma juhudi, ka san abu haka yake amma ka ƙi yadda ma da shi, ka ce ba hakan yake ba. Yana da bambanci da wannan na kangarewa, shi ka yadda da haka yake amma ba za ka yi da'a ba. Shi wannan wajen ƙin imtithali ne, ya ƙi ya jawo zuwa ga abin da aka ce a wannan gaskiyar tare da cewa ya san gaskiya ne. Wancan kuma ya san gaskiya ne ya ce ba gaskiya ba ce. Ai kun akwai bambanci ai ko? Yawwa, to shine juhudi, an san gaskiya a ce a'a wannan ni ban ma yadda gaskiyar ba ce. Wannan kuma ya san gaskiyar ya zo ya yi aiki da ita sai ce a'a ba zai aiki da ita ba. Ai akwai bambanci. Yawwa, to shine wannan. Sai ce ka kufri iblis, Amma kafin mu je nan, akwai ƙarin ta'arifin da na ilimi haka sosai wanda zai amfani in kamar da na fara ambata mana wasu muka rubuta, ga wani in muna so mu rubuta. Sun ce shi kufurul inadi wal istikbar shine intifa'u amalil qalbi wa amalil jawarihi. Intifa'u ba au ba, bil hamza ba bil aini ba. In ka sa ainun ya zama intifa'i amfani, amma intifa'u bil hamza ma'ana koruwar abu. Yawwa, a nemi abu a rasa, rasa shi, babu shi, shine adam. Yawwa, intifa'u amalil qalbi wa amalil jawarihi, koruwar aikin zuciya da aikin gaɓuɓɓa, ma'al ma'arifati bil qalbi, tare da sanin abun a zuci, ma'al ma'arifati bil qalbi, tare da sanin abun a zuci, wal i'tiraf bil lisani, da kuma tabbatar da abun a harshe. An yarda a zuci, an faɗa a harshe, amma da zuciya da gaɓuɓɓa sun ƙi aiki. Ai daidai ne, wannan shine girman kai ko? Yawwa, in an tambaye ka me hukuncin kaza, zai ce i abu kaza haka ne, gashi Allah maɗauki ya faɗa Qur'ani. To yaya za ka yi aiki? Cewa ni ba zan yi wannan irin abun ba. Ya yi girman kai, ya kangare. Kun ga yana da bambanci da wanda zai ce a'a, ni na san gaskiya ne amma ban yadda ba. Domin shi wancan ya ɓoye cewa ya yadda da gaskiyan ne, a zuciyarsa ya san gaskiya ne, amma ya ce a'a, ƙarya ne. Wancan shine juhudi. Nan kuma ya yadda da gaskiya ne har zuci da ya faɗa kuma da harshe. Kaga shi mai juhudi ai da harshen ma bai yadda ba ko, amma wannan ya faɗa da harshe. Wannan shi yasa ƙarin bayanin da na so mu ji kenan, cewa wannan har da harshensa ya yadda, zuciya ma ta yadda, amma yayi aiki da abun, ya ce shi ba zai aiki da abun ba. Don kaga kenan a kafirci na inadi da istikbari yana samuwa ne bayan zuciya ta gamsu da gaskiya, ta harshe kuma ya faɗa, amma kuma gaɓuɓɓa suka ƙi aiki domin girman kai da kangarewa. Ina fata kun gane. Yawwa, to sai ce ka kufur iblis, kamar kafircin iblis. A wannan shine kyakkyawan misali. Yawwa, iblis ba jahili ba ne, ko jahili ne? Yawwa, ya fi mutane da yawa ilimi, ko ka ce ya fi malamai da yawa ilimi. Haka ne, tunda ya san lungunan da zai bi har malami ya dilmiyar da shi, kaga ya fi shi. Yawwa, amma bai yi aiki ba da duk ilimin da ya sani, don haka kafircinsa na kangarewa ne da girman kai. Iz yaqulu Allah ta'ala fihi, yayin da Allah Maɗaukaki ya ce da shi, illa iblisa aba wastakbara, sai iblis. Wannan istithna'i ne bayan umarnin da aka yi a wa idh qala rabbuka lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa. Fasajadu, sai suka yi sujada, illa iblisa, sai iblis. Yawa, istithna'i ne muttasil. Yawa, muttasil ko dai saboda kasancewar mustathna din ko lam yakun min jinsil mustathna minhu ta ɓangaren halitta, amma dai kana minhu fil jumla, a lokacin da suke tare wuri guda yana tare da su. Yawwa, kuma ba istithna'i ne manfi ba, muthbat ne. Don haka ba mufarrag ba ne kamar da malamai suke cewa a nahau. Illa iblisa aba, yaƙi, shine aba. A ce kai kaza ka ƙi, ka san ko shi ƙi ba lalle ya zama akwai inkari ba na gaskiya ko? Ana mutum zai iya sanin gaskiya amma ya ƙi binta. To wannan shine aba wastakbara, ya kuma yi girman kai, wa kana minal kafirin, sai ya zama cikin kafirai. Kaga Allah maɗauki ya kira shi kafiri saboda me? Saboda iba'i, saboda istikbari. Kun gane ko? Yawwa, kaga wannan nassi ne kuru-kuru, daga nan aka samu wannan nau'in na wato kafirci. Shi yasa kullum ina nanata mana wato babu abin da ya kai aƙida mai kyau daɗi. Duk abin da ka ji malaman nan sun faɗa, an ce an kasa kaza kashi kaza, kana karanta Qur'ani zaka same shi. Yawwa, aƙida mai sauƙi kenan, kowanne mutum zai fahimce ta, ba wani zaurance da kwana da wasa da hankali babu. Ka karanta Qur'ani, duk abin da ka fahimta to nan ne Shine abin da Allah Maɗaukaki ya ce ai imani da shi, ita ce aƙida mai kyau. Allah tabbatar da mu. Ya ce wa huwa, shi a Iblis, lam yumkinhu juhudu amrillahi bisujudi, bai yiwu ba gare shi ya yi inkari, ya yi musun umarnin Allah cewa ai sujada. Ai ba cewa ya yi ya Allah dan me za ka sa mu sujada ba, kaga ba wannan ya ce, kuma bai ce Allah bai sa mu sujada ba, ya yadda Allah ya ce a yi sujada ko, amma shi abin da ya sa wani dalili ne ya sa ba zai jawu zuwa ga wannan sujadar ya yi ta ba. Ina so ku bambance nan gurin. Akwai bambanci tsakanin an ce ka yi abu ka ce i lalle an ce in yi amma ba zan ba, da kuma an ce ka yi abu ya ce ni ba a sa ni ba. Yanzu Iblis ya yi musun cewa an sa shi, to shine abin da malami yake nufi. Ya ce lam yumkinhu, ba zai yiwu ba gare shi juhudu amrillahi bisujudi, yayi inkarin, yayi jayayya, yayi musu da umarnin Allah na cewa ai sujada ɗin nan, ba zai isa ya ce Allah bai sa shi ba, Allah ya sa shi kuru-kuru. To wala inkaruhu, ko kuma ya kyamaci abin ya ki, ya ce ai Allah bai ce ai ba, duk bai yi wannan ba. Wa innama, kawai abin da yayi, i'tarada alaihi, yayi wa Allah karan tsaye ne, ya bijire wa Allah. Wa ta'ana fi hikmatil amiri, ya bijire wa kai wannan umarni, sannan kuma wa ta'ana fi hikmatil amiri, yayi suka a hikimar shi mai umarni. Mai malami ke nufi a nan? Allah subhanahu wa ta'ala umarnin da ya yi wa mala'iku, wanda a lokacin Iblis na cikinsu, ya ce su yi sujada ga Annabi Adam. Akwai hikima a haka ko babu? Akwai hikima. Shi Iblis shi ne bai yadda da wannan hikimar ba. Mala'iku sun yadda da wannan hikimar, fasajadu ajma'una, sai suka yi sujada dukkaninsu. Amma shi sai yake sukan wannan hikimar. Yaya Allah, mun yadda ka ce mu yi sujada tabbas, to amma wace irin, wanne irin abu ne haka? Ya za ka sa wanda duk mun fi shi wajen daraja da ɗaukaka mu yi masa sujada, bayan mu kuma mun fi shi ta ɓangaren halittar mu, ga inda aka halicce mu, shi kuma ga inda aka halicce shi? Kaga wannan ai suka ne ga Allah a cikin hikimarsa. Kun fahimci abin? Ba musu yake cewa ni ban yadda da wannan umarnin cewa an ba mu ba, ban ji sosai ba, ko kunne ne bai ji min ba, ko ya ce ai ba Allah ne ma ya ba da wannan labarin ba, su ba su yadda da wannan saƙon ba. Inda wani ne a tsakani aka turo ya gaya musu, Allah ku shi ya gaya musu shi da su, kaga ba zancen su inkari. Don haka Iblis bai inkarin cewa an ce a yi sujada ba. Abin da yake inkari shine dan me Allah zai irin wannan umarnin, shi bai yadda da shi ba, saboda a ganinsa wanda yake shine sama ta ɓangaren abin da aka halicce shi, asalin halittarsa, shi ya kamata a yi wa sujada, ba wanda yake a ƙasa, wanda aka halicce shi daga wani abu wanda a darajarsa a duniya, a kiyasi irin na duniya, shine a ƙasa ba. Kun fahimci dai abin insha Allah. Yawwa, to sai ke cewa wa adilihi, ya kuma yi suka cikin adalcin Allah, shi mai umarnin kenan, Allah ne mai umarnin aiko. Shi Iblis ta'ana fi hikmatil amiri, wal amiru huwa Allah. Yawwa, al amiri bihi ay bis sujudi, yayi suka ga hikimar Allah Maɗaukaki wanda yayi umarni da wannan sujada, wa adlihi, kuma yayi suka a adalcin Allah. Yana tuhumar Allah da bai yi adalci ba, dan me zai sa makaskanci ya sai a yi masa sujada bayan ku shine a ƙasa ba shine a sama ba. Wa qala, gashi abin da ya ce, sai ke cewa a asjudu liman khalaqta tinan, ni yanzu a matsayina na yi sujada ga wanda kai ka halicce shi tinan, daga yumɓu, daga taɓo, saboda shi yana kallon asalinsa ne. Gashi nan kamar da ya ƙara bayani a wata ayar, wa ƙala, ya kuma ce lam akun li asjuda li basharin khalaqtahu min salsalin min hama'in masnu. Yace lam akun, ai ni ban kasance ba, ma'ana ba zan yi ba sam sam, ba ɗabi'a ta bace dama, ba zan yi ba, ba zan yi sujada ba li basharin, ga wani ɗan adam mutum wanda khalaqtahu, ka halicce shi, min salsalin, daga busasshen yumɓu. In an ce salsal, malamai suka ce shine at-tinul yabis, Allazi yusalsilu shine busasshen tabo wanda yake ƙara. In ka ɗauki kukkuɓa, ai mun san kukkuɓa ko da ake sa a kabari, yawwa, ma'ana ɓangaren, ma'ana abin nan, in an fasa tukunya gefanta shi ake ce ma kukkuɓa. In ka ƙwanƙwashe shi baka jin ƙara, haka ne? Yawwa, to wannan shi ake ce ma salsal. Idan an ƙona ta, in an ƙona shi ake cewa fakhar, in ba a ƙona ba shine ake ce ma salsal. Kun fahimci abin? Ma'ana kamar ka ce busasshen yumɓu idan ba ƙona shi aka yi ba aka gasa shi, to shine ake nufi da wannan salsal ɗin. Ƙararsa dub dub ce haka, bata kai ƙwan ta kukkuɓa sosai ko tukunya wadda aka gasa ta ba. Kun fahimci abin? Yawwa, to shine salsal, shine at-tin al-yabis alladhi yusalsilu min hama'in, daga tabo wanda yake baki jirkitacce, shine ahama, tabo dai baki wanda muka sani, wanda ake dan yin abu da shi a yi ko gini ko tukunya ko makamancin wannan. Ai mun sani akwai baki, akwai kuma wanda ba baki ba. To bakin shi ake ce ma hama'in. Yawwa, at-tinul aswad al-mutaghayyir, haka malamai suka fassara shi. Masnun shine almuntin, mai wari. Kaga duk abin da Iblis yake so shine ya muna na asalin halittar Annabi Adam, cewa shi fa asalin abin da aka halicce shi kukkuɓa ce ko wani abin nan taɓo ne ƙeƙasashe, ko kuma ya zama cewa baƙi ne ma jirkitacce kuma mai wari, asalinsa kenan. Domin mun san taɓo in ya jirkice yana wari, musamman a cikin ruwa ka fito da shi ko ka bar shi a gefe kuma kana san sanawa zaka je yana wari. Yawwa, to tunda asalin halittar Annabi Adam, dama mun sani Allah subhanahu wataala lokacin da zai halicci Annabi Adam, umarni aka kawo masa ɓangarorin ƙasa daban-daban, gabas da yamma, kudu da arewa, duk inda aka je sai a ɗauko wani ɓangare na ƙasar wannan gurin aka cakuɗa aka tada Annabi Adam. Allah subhanahu wataala kuma shi ya halicce shi biyadihi, kamar da ya tabbata a hadisi, haka kuma kai a zahirin aya. Yawwa, kamar yadda yake cewa shi Iblis a wata aya din cewa ma mana'aka an tasjuda liman khalaqtu biyadayya, me ya hana ka kayi sujada da abin da na halicce shi da hannaye na biyu, in ji Allah. Shi ya faɗi wannan. Don haka Allah shi ya halicci Annabi Adam da hannunsa. Ya yayi halittar ba mu sani ba, amma ya halicci Annabi Adam. To da waɗannan wannan ƙasa da aka, shi yasa malamai suka ce shi yasa Annabi Adam ya zama shine asali ga dukkan nau'in jinsin ɗan Adam. Fari mai fari sosai, fari mai yalo yalo irin gefen Chinese da makamantansu, a fari mai duhu duhu Indiya Indiya da makamantansu, da baƙin mutum, kowanne asalinmu daga Annabi Adam ne. Sababin kasancewar mu wannan launi launin da wannan yadda aka halicci Annabi Adam da wannan irin taɓon aka harhaɗo da na can da na can aka gina shi, Allah ya busa masa rai, shikenan sai ya zama da rai kuma yana magana. Sannan kuma sauran abin da ya haifu daga gare shi sai aka sa masa wannan wato alar da ake amfani da ita wajen neman zurriya. Yawwa, aka gina shi da rai, aka sa masa ruwa, ruwan da ya samu duk da mace yar uwa to wadda aka halitta daga kirjinsa ya sadu da ita, wannan ruwan kuma sai ya zama shine sababin samuwar wani, shine aka same mu duk ta wannan. Amma shi daga ƙasar aka halicce shi, wannan dai duk kun san shi. To nan a yau abin da ya faru lokacin da Allah Maɗaukaki ya umarci a mala'iku, wanda a lokacin Iblis na cikin su, cewa su yi sujada ga Annabi Adam nan da aka halicce shi daga wannan, Iblis sai ya kangare, ya yarda da umarnin cewa Allah ne ya faɗa, amma shi yana ga saboda kiyasansa fasidi. Shi yasa malamai suka ce Iblis shine wanda ya fara a duniya kwata-kwata ya fara kiyasi mummuna. Ai mun san kiyasi, yawwa, shine a baiwa abin da yake ba shi da ba ambaci hukuncinsa ba a Ƙur'ani ko a hadithi, sai a ba shi hukuncin wani abin da ya kama da shi wanda shi yana da nasa hukuncin a Ƙur'ani ko hadithi, saboda sun yi tarayya a sababin da ya sa aka sa hukuncin a can ɗin. Mun fahimci wannan, shi ake ce ma kiyasi. To a ko a misalta wasu abubuwa, abu kaza aiko kama da kaza yake. Kaga shi nan cewa yaya za a yi ni da aka halicce ni daga wuta, ni kuma in zo in yi sujada ga wanda aka halicce shi daga turbaya? Turbaya kuma shi gani yake ƙasa take, domin wuta tana ƙona ta. Kun fahimci wannan?
Duk abin da ke ƙona ɗayan sai yake ganin cewa mai ƙona ɗayan tun da ya fi ƙarfi ya kamata a ce shi aka yi wa sujada, ba shi ne zai sujada ba. Wannan a ƙiyasi na tunanin Iblis. Allah Maɗaukaki kuma ba haka yake nufi ba. Da fatan mun gane. Yawwa, wa qala, kuma har yana cewa a wata ayar, ana khairun minhu, ni ai na fi shi, khalaqtani min narin, ka halicce ni ne da wuta, wa khalaqtahu min tin, shi ko ka halicce shi ne daga yumɓu. Malamai suna cewa daga cikin abin da zai ƙara nuna maka kangarewar Iblis, wannan magana da yake duka khitabi ne tsakaninsa da Ubangiji, shi da shi, ba aike yake a gaya wa Allah ba. Kun fahimci zancen? Wannan shi nuna maka tsaurin kai a gaban Ubangijin, ya gaya masa Allah kai kai kaza, ni fa da kaza kai mun. Ba wai wani ne ya zo ya gaya masa ya ce Iblis an ce fa mai sujada, sai ce ka gaya wa Allah ni kaza da kaza. Kaga wannan kila da dan sauƙi sauƙi, ba cin ido, ko ba haka ba ne? Kamar da ake cewa a Hausance cin fuska ko? Yawwa, amma shi da Ubangiji ya gaya masa wannan magana akwai tsaurin rai sosai, kuma shine kimmar abin da zai nuna maka girman kai da kangarewa. Allah maɗauki ya sauke. Yau shi yasa duk wanda ya san gaskiya ya ƙi binta, ya sani har zuci ita ce gaskiya ya ƙi bi, to sakamakonsa shine irin wannan. Allah maɗauki ya sauke. To sai yake cewa kuma ma huwa kufurun nifaqi.
ما هو كفر النفاق؟
Na'am.
هو ما كان بعدم تصديق القلب وعمله مع الانقياد ظاهرا رئاء الناس، ككفر ابن سلول وحزبه الذين قال الله تعالى فيهم: ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون، إلى قوله تعالى: إن الله على كل شيء قدير، وغيرها من الآيات.
Na'am. To mun ji nau'i uku daga cikin nau'o'i guda huɗu dama da ya ambata mana, ko haka ne? Yawwa. A nau'i na huɗu shine ma huwa kufurun nifaqi. Kafirci na huɗu shine kafircin munafinci. Shi kuma wanne iri ne? Me ake nufi da kafirci na munafinci? Yaya yake? Yace huwa ma kana bi adami tasdiqil qalbi, shine kafircin da yake kasancewa saboda dalilin rashin gaskatawar zuciya, wa amalihi, da rashin aikin zuciya. Ma'ana zuciyar bata yadda ba, zuciyar bata yi aiki da abun ba asali. Ma'alin qiyadi zahiran, tare da cewa a zahiri a waje ya jawo zuwa ga abin da aka ce a yi. Musulmi ne a zahiri amma a batini kafiri. Mun fahimci abin, shi da ma wannan mun san shi. Ya yi wannan inƙiyadi zahiran ɗin don me? Ri'a'an nasi, don yin riya da nuna wa mutane aikinsa. Shi kaga mutane yake bautawa, ya zo ne don mutane su gan shi cewa gashi ya zo, sai a yadda ana tare da shi, alhali a zuciyarsa bai yadda da abun ba. Wannan shine munafiki. Ai wannan ba rikici, kowa ya san shi. Yawwa, ya ce ka kufr ibn Salulin wa hizbihi, kamar kafircin Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, shugaban munafikai a Madina. Munafinci a kamar da malamai suke ambatawa ya faru ne dama a Madina. A Makka ba a yi munafinci ba. Don me? Menene sababin yin munafinci? Munafinci ana yin sa ne dama idan mutum yana so ya kare kansa ko ransa ko dukiyarsa ko mutuncinsa, sai ya tattara a gindin mai ƙarfi don kar ya taɓa shi, ya nuna yana tare da shi, a zuciyarsa kuma baya tare da shi. Ya zo ne don ya zauna lafiya ko don ya samu wani abin duniya. Mun fahimci abin? To kaga a zamanin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake Makka, a shi ake ƙoƙarin a tozarta, shi ake damu, shi ake musgunawa, shi ake so a kashe. Waɗanda suke tare da shi a lokacin nan tabbataccen ikhlasi ne yasa suke tare da shi. Babu ɗaya daga cikinsu da yake tare da shi da munafinci, saboda babu dalilin yin munafinci a lokacin. Domin da a ce Kafiran ne wato suke wato da imani da gunsu zai dama za shi, ko ba haka ba, inda imani yake so yawwa. Amma kasancewar kafirai ne da ƙarfi, su kuma mumine su ne ba su da ƙarfi, kuma muminan nan su ne masu rauni, imani kuma a gunsu yake. Duk wanda ya tsaya a gunsu to ka tabbata ashe ba tsoron wani abu yake ba, domin inda tsoro yake sai tafi gun kafirai. Ai mun fahimci abin ko? To amma da aka zo Madina me ya faru? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana hijira ya zo Madina. Dama a lokacin da ya zo Madina ya samu cewa akwai manyan ƙabilu guda biyu a Madina, ƙabilan Aus da ƙabilan wane? Al-Khazraj. Yawwa, dukkaninsu jikoki ne na wasu mutane waɗannan guda biyun nan ‘yan uwan juna ne, da Al-Aus da Al-Khazraj, ubansu ɗaya. To amma da suka hayayyafa suka zama ƙabilu daban manya-manya suka girma, to sai ya zama an samu gaba kuma tsakaninsu, suka yi ta yaƙi. Akwai lokutan da suka yi yaƙi har na kimanin shekara 120 ana yaƙi. An gaji yaƙin kaka da kakanni, kawai da kaga wancan sababi ɗan kaɗan zai jawo kawai sai yaƙi ya tashi. To a wannan lokaci an kusa a haɗa kai, har an yi shawara cewa za a baiwa wannan mutumi Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, shi za a baiwa shugaba akan waɗannan ɓangarori guda biyu. Duk an haɗa kai yanzu, an daina tashin hankali, an daina yaƙi, shi ne zai zama shugaba jagoran gaba ɗaya mutanen Madina. Ana cikin haka, dab da za a bashi wannan shugabancin, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya hijira, sai dawo Madina. Hijiran nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ya dawo Madina, sai ta hana shi wannan damar ya samu shugabanci. Sai wannan abun ya zauna masa a zuciya, ga damar ya zama shugaba ta zo, amma ga wannan mutumin shine sababi. Shi kenan sababin da ya ƙi yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya jagoranci munafinci, ya ta adawa da Annabi sallallahu alaihi wasallama har ya mutu akan wannan adawa ne. Ku duba ku ga abin nan, matsalar shugabanci kenan. Yawa za ta iya sa komai irin wannan. Sababin munafinci shine wannan abu. Yau to wannan shine Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, wanda Allah madauki ba mu labari dangane da su munafikai, yana cewa: wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. A cikin mutane akwai waɗanda suna cewa a mun yi imani, mun yi imani, ai mu mu'minai ne, mu ma musulmi ne, billahi mun yi imani da Allah, wa bil yawmil akhir mun yi imani da ranar ƙarshe, tashin kiyama kenan. Allah kuma sai ƙaryata su, yace: wa ma hum bimu'minina, su waɗannan ba muminai bane. Saboda me? Ya san zuciyarsu, ya san zuciyarsu cewa babu imanin nan a ciki. Shi yasa in Allah maɗaukake ba da labari akan mutum, ya ce ga abu kaza a zuciyarsa, ba wanda ya isa ya ƙaryata, saboda shi ya halicci zuciyar, ya sanya ake jujjuya ta, shi ke jujjuya zuciyar. Duk kwane-kwanen da kai a zuciyarka duk Allah ya sani. In ka zo wuri da gaske kake, ya sani. In ka zo wuri ba da gaske ba, ya sani. Kuma shine mai bada lada. Shi yasa kun ga lokacin da a suratul munafiqun yake cewa: idza ja'aka al munafiquna qalu me? Nashhadu innaka la rasulullah. In munafikai suka zo wurinka suna cewa mun rantse, nan nashhadu suna nufin yamin ne, rantsuwa ne, mun rantse kai manzon Allah ne. Kaga nan sun akkada da kalmar rantsuwa ma, suke cewa mun shaida, mun tabbatar wallahi kai manzon Allah ne. Sai me Allah ya ce? Shi manzon Allah sallallahu da ba a gaya masa ba da shikenan haka zai yadda cewa waɗannan sun yi imani. Amma sai Allah ya ce me? Wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Allah ya san kai din manzansa ne, dan haka faɗar su ma ba ta da amfani shi a gunsa. Shi ya san kai manzansa ne, amma kuma Allah ya shaida. Shi ma kun ga amfani da kalmar shaida kamar da su suka yi cewa munafikai maƙaryata ne. Wannan abu sai Allah. To don haka a lokacin kaga da Allah subhanahu wa ta'ala yake ba mu labari akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa laqad radiyallahu anil mu'minina, Allah ya yarda da muminai ko, idh yubayi'unaka tahta ash-shajarati, yayin da suke mubaya'a da kai ƙarƙashin bishiyan nan ko, yace me? Fa'alima ma fi qulubihim, ya san abin da ke zuciyarsu, ya san imani ne, ya san jawowa ne zuwa ga yardar Allah da neman yardar Allah subhanahu wa ta'ala da kuma bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan hukuncin bai kamata kuma bai halatta ba a samu wani yanzu ko ya warware shi Ya ce a'a, waɗannan mutane ai munafikai ne, ba su yadda da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Tunda in ba su yadda ba, Allah ne zai ba mu labari a cikin Alkur'ani. Amma Allah maɗauke ba mu labari yan aljanna ne, sun yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma ba nufin ba sa sabo. Wannan dai mawdu'in sa daban. To sai ci gaba yake cewa yukhadi'una Allah wallazina amanu, suna yaudarar Allah a ganin su, wallazina amanu, da kuma waɗanda suka yi imani. Ma'ana su zo su ce ai mun yi imani, alhali ba su yi imani ba. Wa ma yakhda'una illa anfusahum, alhali kuwa wannan ma nafiya ce, ba wanda suke yaudara illa anfusahum, sai kawunan su. Wa ma yash'uruna, alhali ko ba sa jin haka a jikinsu, ba su sani ba, ba su san hakan ba. Su sun ɗauka sun ci nasara a yaudarar su, za su zo da wannan fuska, za su zo da wannan fuska. Shi yasa kun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi gaskiya yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, babu sharrin mutum kamar da Annabi ya faɗa irin zulwa jahaini, wata fuskar daban. Misali, mutane ne guda biyu ba sa shiri da juna, sai a samu wani a tsakani, sai ya zo gun wannan, sai a ina tare da kai, ai ka rabu da shi, wancan duk mutumin banza ne. Sai ka kwantar da hankalinka ka yadda da shi. In ya juya kuma gun wancan, shi ma sai ya je ya ce masa kada Allah rabu da shi, ai ran nan ma kaza da kaza ya ce a kanka. Wannan babu sharrin dan adam irin wannan mutum. Shi yasa babu dan adam ɗin da yake sha'awar ya samu mutumin da yake masa irin wannan. Ko kai ne ka gano ga wani ya ne maka irin wannan, ai zaka yanke alaka da shi. Haka ne ko ba haka ba? To ballantana Ubangiji, ka zo ka gaya wa mutane ya Allah mun yadda da kai, mun yadda da la ilaha illa, kuma Allah din ya sani a zuciyarka ƙarya ne. Kaga wannan mummunan laifi ne. Shi yasa Allah madauki yake ce mana innal munafiqina fi darkil asfali minan nari. Munafikai su ne can ƙasan wuta, can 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 ƙasa. Domin a larabci dama idan matattakala sama take yi ana ce mata daraja ko darajat, in kuma matattakala ƙasa take yi ana ce mata darakat. Yawwa, darakat, darak. To shi yasa Allah madauki sai yake cewa innal munafiqina fi darkil asfali, suna step na can ƙasa. In ka sauka ka sauka ka sauka ka sauka, inda ƙarin wutar jahannama ya ƙare can, wato ƙarshen zurfinta, to anan za a samu munafikai. Kaga ko wanda ya shiga can ba zancen ka ce zai fito, saboda ai wahal da duk da lamarin Allah ba zancen wahala, ko ba haka ba? Kamar ka ce aikin wahala ne ma a ce a nemo shi daga ƙasa, duk da lamarin Allah ba maganar wahala ba ne, amma sai an sa shi can ƙasa, sai a sa sauran kafirai daga ƙanana ƙanana, masu ƙaramin abu, masu ƙaramin abu, sannan kuma ɗibga ɗibgan kafiran su ma a sa su, amma kuma can ga waɗancan su ne a ƙasa, su ne munafikai. Allah maɗauki ya sauƙi. Da haka wallahi babu abin da Allah yake so a gun ɗan adam irin ya sallama masa zuciyar nan. Sallama jiki wallahi wani abu ne mai sauƙi, za ka iya yin sa, amma zuciya in har baka tsire da cewa zuciyarka Allah kake wa ba, wallahi ka halaka. Sai zama duk abin da kake yi. Me yasa malamai suka hana mu maganar riya? Ba kai ba riya, ka yi abu domin Allah, Allah kake so ya baka lada. In ba haka ba ko ka yi hasaran duk ladanka. Allah maɗauki ya tsare mu, Allah ya ba mu ikhlasi. Shi yasa babu abin da ya fi wahala irin ikhlasi. Yana da wahala, gashi kuma an haɗa karɓar aiki da shi. Shi yasa abubuwa fa wallahi ba sauƙi ne da su ba. Musulunci na'am yana da sauƙi wajen shari'arsa, amma samun tsallakewa wannan kangon, ka tsallake shi ka shiga rahamar Allah subhanahu ta'ala, ba haka kawai abin yake ba. Sai zuciyar nan taka ka bar wa Allah ya mallake ta, abin da yake so shi za ka yi. Kuma ko da za ka yi kuskure, to ka san kuskure kake yi, amma ka riƙa abin da za a ce sunansa munafinci, a nuna a zuci ba haka bane amma a fuska a haka ne. Wallahi wannan sharri ne mummuna da ke lalata rayuwar ɗan adam, kuma ya ɗauke masa wato haske a fuskarsa. Duk mutumin da yake da wannan zai wahala ka samu wani hasken imani da annuri tare da shi, dan Allah sai ya yi ƙoƙarin ya nuna mana, duk da bamu san gaibi ba, amma zai sa mana wasu alamu a fuska kaga cewa mutum ba mustaqimi bane. Allah maɗaukaki ya tsare mu, Allah ya ba mu ikhlasi, Allah ya sa duk abin da muke faɗi har zuciyarmu kuma ya amfane mu da shi. To shine sai yake cewa a yukhadi'una Allah walladhina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Yace fi qulubihim marad, a cikin zukatansu akwai wata cuta. Fazadahumullahu marada, sai Allah ya ƙara musu wata cutar kuma ya ƙara musu cuta akan wannan cutar. Walahum azabun alimun, kuma suna da azaba mai raɗaɗi, bima kanu yakdhibun. A wata ƙira'ar bima kanu yukazzibun.
In an ce bima kanu yakdhibun, saboda ƙaryar da suke yi. Mun gane? Yawa, kamar wannan maɗin masdariya sai ta zama masdariya, ai bi sababi kadhibihim, kuma dama a kansa ake magana, saboda ƙaryar da suka yi cewa su masu imani ne alhali ba su yi ba. Mun fahimci abin? Yawwa, in kuma aka karanta bima kanu yukazzibun, to ma'anarsa saboda ƙaryatawar da suka yi. Nan sai zama Allah ne yake ba mu labari na haƙiƙanin abin da ke zuciyarsu ɗin nan, cewa maganar sun gaskata da suka faɗa da baki ƙarya ne, kuma shi ya san haka, don haka har ma musu hukuncin cewa sun ƙaryata. Mun fahimci abin? Sai ya zama cewa maganar da a wasu na cewa sun gaskata sai mu share ta ma mu aje ta, mu ɗauki ta Allah cewa waɗannan kazzabu wa lam yusaddiqu. Kun fahimci abin? In ku aka ce bima kanu yakdhibun, kamar da na faɗa da farko, bi sababi kadhibihim, saboda sababin ƙaryar da suka yi na da'awar imani alhali ba su da imani. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu daga munafinci. Yace ila qaulihi, har inda Allah madauki ke cewa inna Allaha ala kulli shay'in qadir, lalle Allah mai iko ne akan kowane abu. Yace wa ghayraha min al-ayati, da ayoyi dai makamantan wannan suna nan a cikin Alqur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala ya bambanta mana munafikai, ya faɗi siffofinsu, ya halifuna billahi innahum laminkum wa ma hum minkum. Ko kuru-kuru Allah madauki ya bayyana mana cewa munafikai daban, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daban. Kun ga da ya kawo ya ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari wal ladina tabauhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu anhu wa adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha abadan dhalika al-fawz al-azim. Sai kuma ya ce me? Wa min man hawlakum min al-a'rabi munafiquna wa min ahli al-madinati maradu ala an-nifaqi la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Kaga wannan nuna mana bayan an kawo maganar sahabbai sai aka kawo maganar munafikai, ashe Allah ya san waɗannan daban, waɗancan ma daban. To Allah maɗauki ya tabbatar mana da imani a zukatanmu. To tambaya ta gaba, ma huwa al-kufru al-amali?
ما هو الكفر العملي الذي لا يخرج من الملة؟
Na'am.
هو كل معصية أطلق عليها الشارع اسم الكفر مع بقاء اسم الإيمان على عامله.
Na'am. Ala?
على عامله.
Amilihi, yawa.
نعم، على عامله. كقول النبي صلى الله عليه وسلم: لا ترجعوا بعدي كفارا يضرب بعضكم رقاب بعض.
Na'am.
وقوله صلى الله عليه وسلم: سباب المسلم فسوق وقتاله كفر.
Tayyib. Ya isa saboda lokacin kada ya ci mana da yawa ko? Jazakallahu khairan. To yanzu mun ji nau'o'in kafirci mai fidda mutum daga musulunci guda nawa? Guda huɗu. To wannan an gama. Yawwa, waɗannan nau'o'i guda huɗu su ne idan aka ce mutum ya yi kafirci ɗaya daga cikin waɗannan, ko ƙaryatawa da jahilci da ƙaryatawa, ko musu bayan an san gaskiya, ko kangarewa da girman kai, ko kuma munafinci wanda har zuci ba a yadda ba amma an bayyana da baki cewa an yadda, to wannan duk wanda ke cikin wannan ba musulmi ba ne, qat'an sunansa kafiri. Ya zama ba za a yi hukuncin musulmi a kansa ba, duk wanda akwai wannan ɗaya daga cikinsu a ciki. Yawwa, to yanzu wanda zai bayyana mana kuma shine kafircin ƙarami wanda baya fidda mutum daga musulunci, amma sunan kafirci ya zo an ambace shi da sunan kafirci. Yawwa, me yake nufi? Gashi dai a tambayar sai ce ma huwal kufrul amali, menene kafirci na aiki? Allazi la yukhriju min al-millati, wanda baya fidda mutum daga musulunci. Ba la yakhruju ba ne, la yukhriju fi'ili ne nan ruba'i wanda ya ta'addi da hamza, akhraja yukhriju, ko yawwa, akhraja fi'ili madinsa, mudari'insa shine wannan yudammu awwaluhu wa yuksaru ma qabla akhirih, akhraja sai a ce yukhriju. Yawwa, to ya ce menene kafirci na aiki wanda baya fidda mutum daga musulunci? Milla nan ana nufin addini, baya fidda mutum daga addini. Ko mutum ya aikata wannan abin da za mu zo mu ji ko ɗaya daga ciki, ba zai zama ya fita daga musulunci ba, ko da aikin nan nasa an kira shi kafirci. Ashe kenan ba kowanne kafirci ne ke sa mutum ya zama ya fita daga addinin musulunci ba. Kafircin da ke sa mutum ya fita daga addinin musulunci su ne waɗancan guda huɗu da muka ji, kuma duk mun fahimce su, ba wani rikici a kansu. To amma wannan al'amali, me yasa kuma aka kira shi al'amali?
Saboda fi muqabili me? Al-i'tiqadi, ma'ana kishiyar al-kufr al-i'tiqadi. Wancan na farko ai an ce mana sunansa, ko a ce masa al-kufrul akbar, sunansa na farko kenan, ko a ce masa al-kufrul i'tiqadi, kafirci na aqida. Me ma'anar kafirci na aqida? Kafircin da mutum har zuci haka ya kullata a zuciyarsa. Yanzu mu koma mu yi misali dan kar mu zalunci mutum ɗaya da yayi wannan ɗaya daga cikin waɗannan guda huɗun. Mu ɗauko mu ba da misalai don mu fahimci abin sosai. In muka koma kan kafirci na jahal da takzib, kafircin jahilci da ƙaryatawa. In mutum ya ƙaryata, bai yadda da abu ba, ya ce bai yadda da Allah ba, ya za a kai duk tausayinka ka bar shi a cikin musulunci? Ai kaga ba maganar ba ka yi daidai ba ma in ka yadda da cewa musulmi ne shi. Yawwa, haka nan wanda kuma ya san gaskiya sai ya ce ba ita ce gaskiya ba. Allah ya ce ga inda za a yi, sai ce shi a zuciyarsa fa ya yadda da haka ne, sai ce a shi ba haka ba ne, ya karyata maganar Allah. Shi ma wannan ya koma zuwa ga maganar karyatawa. Shi ma wannan kaga duk wanda ya karyata Allah, mai hukuncinsa? Ya fita daga addinin da Allah ya ce a yi. Yawwa, na uku, Allah ya ce a yi, ya ce shi ya yadda da umarnin haka yake, amma ba zai ba, yawa Allah kangarewa kamar yadda Iblis ya yi. Kaga Allah maɗauki ya kira abin da Iblis ya yi menene? Kafirci. Na huɗu, wanda a zuciyarsa ma dama asali bai yadda ba, kaga ba yadda za a shi ma kai ƙoƙari ka jawo shi, ka cusa shi, ka bar shi a addini. Don haka waɗancan guda hudun tabbas ba sa cikin musulunci. To amma waɗannan da za mu zo mu ji, an kira su kufran amali, ko an kira shi kufran amaliyan don me? Saboda shi kafirci ne a aikace, a zahiri ne aka aikata wani laifi wanda shari'a ta kira wannan laifin kafirci, amma kuma can a zuci mutum ba kafiri ba ne, ya yarda da Allah, ya yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ya aikata wani abu wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko Allah ya kira shi kafirci. To maimakon malamai su ce a'a, su rufe ido da jahilci, mutum ya ce duk tunda aka ce kafirci to kafiri ne, shikenan a ce wanda ya kaza ya zama kafiri, ya fita daga addini. Suka ce a'a, tunda mun sami wannan irin laifin an kira mai shi mumini a wani gun tare da yayi wannan laifin, to ba za mu ce masa kafirin da ya fita daga addini ba, sai dai mu ce wannan aikin da ya aikata sunansa kafirci domin Allah ya kira shi kafirci. Ba dama mu ce Allah baka faɗi daidai ba, sai mu bashi a kafirci, amma sai mu ce to amma kafircin wannan sunansa ƙarami na aiki domin ba har zuci yake ba. Kun fahimci abin insha Allah? Yawwa, to sai yake cewa huwa kullu ma'siyatin. Mu riƙe wannan ta'arifin domin dama malamai a tattaunawar da suka yi akan ta'arifin menene al-kufrul asghar sun tattauna da yawa, ko ashirkul asghar kamar da a wani wurin ake ambatawa. Menene bambancin ashirkul akbar da ashirkul asghar, ko al-kufrul akbar da kuma al-kufrul asghar? Sun tattauna. Wasu suna cewa abin da ake nufi misali da ashirkul asghar shine ma kana wasilatan ila shirkil akbar, duk abin da zai zama hanya ce da za ta kai ga ai shirka babba, to sunansa shirka karama. Har suke cewa kamar ginin a ƙubba a kan kabari, kaga shi asali ba bautawa kabarin aka yi ba ko, amma wasila ce da za ta kai ga wata ran a zo a yi tsawafi a girmama kabarin ko ma a roƙi wanda yake ciki, wanda shi kuma kaga wannan shirka ce babba. Yawwa, wasu sai suka ce a'a, abin da ake ce ma ashirkul asghar ko al-kufrul akbar al-asghar shine duk wani aiki wanda saban Allah ne, sai muka samu a cikin ƙur'ani ko a hadisi a karatun da muke, sai muka hangi cewa Allah ya kira wannan abun kafirci, amma kuma a cikin wani wuri ko a ƙur'anin ko a hadisi mun ga wanda ya wannan aikin an kira shi da sunan imani. Kun fahimci wannan abun? Ina in baka fahimci wannan ba za ka samu matsala. Kun fahimta tsakani da Allah? Yawwa, Allah saka da alheri. Mutum abu ne ko laifi ne ka karanta a ƙur'ani ko a hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya kira abun sunansa kafirci. Ai kun ga annabi dai duk magana da ya faɗa gaskiya ce, duk magana da Allah maɗauki faɗa ita ma duk gaskiya ce. To sai ka samu kuma can a wani wuri wanda ya wannan aikin, wanda su ya an kira wannan aikin kafirci, sai muka ga a wani wurin an kira shi mumini. To.
Allah baya tufka da warwara, ko? In ya ce wa aiki kafirci, sai kuma a wani wurin ya kira mai wannan aikin mumini, to me za mu yi? In dai muna girmama Alƙur'ani, sai mu ce duk abin da Allah ya faɗa a ko'ina gaskiya yi. Maimakon ka ɗauki zafin kai ka ce a tunda Allah ya kira shi kafirci, sai ka rufe idanka da cewa ya kira abin mai aikin mumini a wani gun. Maimakon ko kuma ka zo ka ce a'a, tunda Allah ya kira shi mumini nan, to wannan ba za mu kira shi kafirci ba, ka canza masa suna. Kaga nan ka ce ko Allah bai iya magana ba, bai faɗi daidai ba. Can kuma ka ce Allah bai iya hukunci ba. Ko sai ka haɗa biyu ka ce i sunan wannan aikin kafirci, amma kuma sai a ce kafirci ne wanda ba na can zuci ba ne, tunda har Allah da ya san zucin ya ce wa mai aikin nan mumini. Kun gane abin? To wannan shi yasa sai malamai suka ce ashe kafircin nan dole mu kasa shi kashi biyu. Akwai babba da zai fidda mutum daga addini, akwai kuma ƙarami wanda ko da an kira shi kafirci a shar'ance, to amma ba wanda ke fidda mutum daga musulunci ba ne. Kun fahimci wannan insha Allah? Yawwa. To shine ga ta'arifin wannan, shine definition ɗinsa. Ya ce huwa kullu ma'siyatin atlaqa alaiha ash-shari'u, duk wani saban Allah wanda mai shari'a, Allah kenan ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana a Qur'ani ko a hadisi, atlaqa ya saki. Kun san ma'anar atlaqa? A saki kalmar abu a faɗe shi haka ba tare da ƙaidi ba, sai a ce abu kaza kafirci ne. Ai kaga ba a takaita hukuncin ga wani abu ba, kawai an faɗi sunan abun an ce abu kaza kafirci ne. Wannan shi ake nufi da itlaqi. To Allah Maɗaukaki ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya jefa sunan kafirci akan wani aiki, yayi amfani da lafazin kafirci ya kira wani abu sunansa kenan. Mun gane? Ismal kufri akan wani sabo, ko ma'a tare da baqa'i ismil imani ala amilihi, tare da wanzuwar tsayawar tabbatuwar sunan imani akan wanda ya aikata wannan aikin. Kun ga nan ashe kenan malamai sai suka cewa dole ka riƙa bambancewa tsakanin aiki da mai aikin in kana so ka yi adalci. Ko aikin zai zama kafirci, amma ba lalle mai aikin ya zama kafiri ba. Kun fahimci abin? Yawwa. To wannan kenan. To sai ce ka kaulin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kafin je kan wannan misalin, wasu sun ba da wani misalin kuma har yanzu ko ta'arifin. Wani malami yana cewa huwa ma atlaqa ash-shari'u alaihi ism al-kufri min adh-dhunubi mimma la yatanaqadu ma'a asli ad-din alladhi huwa at-tauhid. Kun ji wani ta'arifin daban. Duk dai in ka komo ka je ka dawo zaka haɗu wannan ɗin ɗaya ne. Yawwa, cewa shine duk wani saɓan Allah da Allah Maɗaukaki ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira shi kafirci, na daga cikin zunuban da la yatanaqadu ma'a aslid din, baya warware asalin addini, allazi huwa at-tauhid, wanda shine tauhidi. Domin asalin addini shine tauhidi, ka yadda da Allah, kana bautawa Allah. Wanda duk zai zo masallaci, Allahu akbar, ya yadda da Allah yake bautawa, zahirinsa ya yadda da Allah. Haka ne ko ba haka ba? Yawwa. To in ya aikata wani abu wanda bai warware masa abin da ke zuciyan nan ba, tare da cewa shari'a ta kira wannan abun kafirci, to wannan shi ake nufi da al-kufr al-asghar. Kun ga dai abun duk ɗaya ne da wancan da muka faɗa. Yawa, in dai mun fahimci wancan ɗin insha Allah. Ko ka qaulin nabi. To ga misalai, da misali an fi gane karatu. Kamar faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa la tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'din. Kada a bayana fa in na mutu, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya wa sahabbai, kada ku koma kafirai, sashen ku yana dukan wuyan sashe, yana saran wuyan sashe. Ma'ana sashen ku, ma'ana a cikin ku a samu wanda zai yaƙi ɗayan ya kashe shi. Kun ga kuma sai ya ce la tarji'u ba'di, mene? Sai kira su ya ce kuffaran, kar ku zama kafirai a bayana. Siffar kafircin ita ce a cikin ku wasu su riƙa yaƙar wasu, suna faɗa da su, suna saran wuyansu. To in ka ɗauki wannan hadithi, in baka kalli ko ina ba a Ƙur'ani, ka rufe idanka, me za ka ce hukuncin wanda suka yi faɗa da juna? Wannan ya zara takobi ya kai wannan sara, wannan ma ya zara takobi ya kai wannan sara, sai ka ce sun kafirta, ko? Yawwa. To nan shine ake faɗa, i Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira wannan abu kafirci, amma za mu gani a Ƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ya kira masu faɗa tsakaninsu a matsayin muminai. Za mu zo mu karanta wannan, duk ya kawo mana shi, ba sai na yi azarbaɓi ba. Yawwa, don haka tunda ku Allah baya ƙarya, duk abin da ya faɗa daidai ne. Can hukuncin nan hukuncinsa gaskiya ne, wancan shi ma labarin da ya ba mu na sawa wannan aiki suna kaza shi ma gaskiya ne. To lalle mu gaskata shi a ko'ina, amma sai mu ce to tunda ya san wancan hukuncin, ya san kuma abin da ya faɗa a nan, to lalle sai mu ce wannan abin da yake nufi a nan daban da abin da zai fidda mutum daga addini. To wannan ana tsakiyar wannan zancen kuwa. To ba laifi. To wa qaulihi, ya ce da kuma misalin faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa sibabul muslimi fusuqun. Wannan na sha mu wannan misalin ko? Zagin musulmi fasikanci ne. Ka samu dan uwanka musulmi ka zage shi. Mun san kuma me ya sabbu, mun karanta a darasin baya ko a Umdatul Ahkam me ake nufi da sabbu. Faɗin kalma ta naƙasa, ta cin mutunci ga mutum, ba sai an yi amfani da uwa da uba ba. Yawwa, cin mutunci ga mutum, ka faɗi wani abu da zai tauye masa daraja, shine wato a zagi. To wannan ka zagi ɗan uwanka musulmi fusuqun, fasikanci ne. Wa qitaluhu kufrun, yaƙarsa kuma kafirci ne. Wannan shi ma Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, hadisi ne ma muttafaqun alaihi a Bukhari da Muslim, sahihi ne, ba rikici a kansa. To gashi yanzu in an ce qitaluhu me ake nufi? Yawwa, kisa, yaƙa. Yawwa, kashewa shine qatlu. Yawwa, amma yaƙa, ƙoƙarin kisan, shi ake nufi da qital. Yawwa, to idan mutum ya yaƙi dan uwansa musulmi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi cewa ya aikata kufurun, kafirci. Mun fahimta? To nan sai yake cewa fa atlaqa sallallahu alaihi wasallama ala qitalil muslimina ba'dihim ba'dan annahu kufrun. Sai a gashi mun ga a wannan hadisan guda biyu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi amfani da sunan kafirci, ya kira musulmin da suke yakar junansu cewa sun aikata mai kafirci, aikin da suka yi sunansa kafirci. Wasamma man yaf'alu dhalika kuffaran, su ma masu aikata wannan din ya kira su kafirai. Kun gani? Ma'a qaulillahi ta'ala, yawwa, tare da faɗin Allah Maɗaukaki, gashi ko cewa a Ƙur'ani Allah yana cewa wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma. Haka Allah ya ce wa in ta'ifatani minal mu'minina, in wasu ɓangarori guda biyu, ƙungiyoyi guda biyu daga cikin wa muminai, kun ga haka ya kira su, daga cikin muminai, iqtatalu, suka yaƙi junansu, wannan ya zare takobi ya saru wannan, wannan ma ya zare takobi ya saru wannan. Sai ya ce me? Fa aslihu bainahuma, to ku yi sulhu tsakaninsu, a kira su a zauna a tattauna a daina, saboda su yan uwan juna ne. Ko a yawa ya ce fa aslihu bainahuma, sai ce fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra, idan ɗayar ta yi zalunci, ta yi ta'adda akan ɗayar, a faqatilul lati tabghi hatta tafi'a ila amrillah, to ku yaƙi wannan da ta yi zalunci ta wuce iyaka har sai ta komo, tafi'a ma'ana tarji'a, har sai ta dawo ila amrillah, zuwa ga umarnin Allah na cewa a zauna lafiya, a so juna, kar a yaƙi juna. Fa in fa'at, in ta dawo din, to shikenan sai a zauna, fa aslihu bainahuma bil adli, sai ku yi sulhu tsakaninsu da adalci, wa aqsitu, kuma ku yi adalci, inna Allaha yuhibbul muqsitin, Allah yana son masu adalci. Sai kuma ya ce innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum, su dama muminai yan uwan juna ne, don haka ku yi sulhu tsakanin yan uwanku, wattaqullaha la'allakum turhamun, ku bi dokokin Allah ko kwa samu rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu a wannan zancen ai kuru-kuru yake cewa Allah ya kira wancan da suka yaƙi kansu ɗin, ya kira su me? Muminai. Can Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira su kafirai, ya kira aikin su kafirci. To maimakon ka zo ka shigar da yaƙi tsakanin Allah da Annabi, sai ka ce ai wannan hadisan duk sun zama ƙarya tunda sun saba wa Qur'ani. Kaga ka shigar da wani rikici. Mun tabbatar da hadisai ingantattu, Allah ne ya faɗi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan magana.
Ashe kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya fi ka sanin waɗancan ayoyin da ya ce kufurun ɗin nan, ya san maganar Ubangiji kan cewa waɗannan muminai ko sun yaƙi junansu suna nan a muminai. To sai mu ce ashe ko an kira su kafirai, to ana nufin kafirci ne wanda bai fidda su daga addinin musulunci ba. Muna fata mun fahimci wannan. Shi kenan abin da ake nufi dama da wannan nau'i ne. Gashi sunansa a Ƙur'ani ko a hadisi kafirci, amma shi mai wannan aikin a wani wurin an kira shi mumini. Don haka tunda kuma babu tufka da warwara a Ƙur'ani, lalle ka tabbatar da cewa eh, kafircin ne, amma kuma ƙarami ne, ba mai fidda mutum daga musulunci ba. Ina fata an fahimci abin insha Allah. Yawwa, waɗannan maganganu suna da yawa, ba wai misalin da na bayar a nan ba gashi ya zo daga hadisi ne da Ƙur'ani, akwai inda yake kuma a hadisi ne da hadisi, akwai inda yake kuma Ƙur'ani ne da Ƙur'ani. Nan an samu hukuncin a nan, can an samu wani hukuncin daban a ciki. Yanzu misali kun ga wannan aya da Allah maɗauki kira muminai masu yaƙar junansu, ya kira su muminai. Kaga cewa yayi innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Bayan dama ya faɗi cewa muminai ne sun yi yaƙi, wani zai ce ai dama an faɗi muminai ne kafin su yi yaƙi, wa in ta'ifatani minal mu'minina, kila sai ce to ai da suka yi yaƙin sun kafirta. Sai Allah maɗauki bayan duk ya faɗi ai sulhun nan a sulhu, sai ya zo ce innamal mu'minuna ikhwatun, ai su mu'mina ƴan uwan juna ne, fa aslihu, ku yi sulhu baina akhawaykum. Dan me ake sulhu? Saboda an samu rikici ko? Ashe rikicin bai sa sun kafirta ba. Na fata mun fahimci wannan. Da haka wannan yana nan da yawa. Haka nan faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa man ataka hinan aw arrafan, duk mutumin da ya je gun boka ko dan duba, fasaddaqahu amma qala, ya gaskata shi bisa abin da ya faɗa, ce faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya kafirta da abin da aka saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malamai su ma suka ce a nan wannan baya nufin kafirci ne babba, ba kafirci ne babba ba. Zuwan da ya gun boka kafirci ne amma ƙarami na aiki, ba wanda ya fidda ya warware masa tauhidinsa ba ne, ba za ka ce masa kafiri ba. Saboda me? Har malamai suna cewa a wani hadithin, a wata riwayar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya je gun boka to Allah subhanahu wa ta'ala ba zai karɓi sallarsa ba ta kwana 40 ko? To shine malamai suka ce tunda zai sallah ta kwana 40 ba a karɓa ba, kuma ba a ce masa ya daina sallah ba, ashe kenan ba kafiri ba ne. Kun fahimci abin? Yau dalili ne na cewa wannan abin ba kafirci ba ne, shi bokan ne yake kafirci, amma mai zuwa gunsa ba kafiri ba ne, sai idan ya taya shi akan abun ko sun yi wani, ya umarce shi da yin wani abu, an yi yanka ba da sunan Allah ba, ya yi da'a dai ga aljani kamar da bokan ya yi suka yi tare, to a nan ake samun kafirci babba saboda an yi sihiri. Mun gane wannan? Yawwa. To wannan dai suna nan da yawa. Haka nan kamar faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadithin da al-Imam Ahmad ya ruwaito, man ata haidan aw imra'atan fi duburiha faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Shi ma duk da akwai magana akan isnadin sa shi cewa wanda duk ya zo wa matarsa ya take ta tana haila, ko kuma ya zo mata cikin duburarta, to shi ma wannan ya zo da lafazin shi ma ya kafircewa abin da aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shi ma kaga duka tunda mun samu wasu nassoshin cewa wanda ya taki mai haila a abin da zai shine ya ba da kafara ko? Yawwa, wani gun kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya zo wa mata ta dubura Allah ya la'ane shi. Wannan ya nuna ba a kafirta shi ya fita daga addini ba. Don haka wannan kafircin da aka faɗa sai ka ce ashe kafirci ne ƙarami, ba kafirci ne na fita daga addini ba. Don haka abin da da ilimi ake yin sa, yan uwa musulmi, kuma dole sai mu tsaya a nan. Darasin gaba insha Allah sai mu karasa, akwai sauran magana dai akan wannan din, amma tunda yana da yawa lokacin ba zai ishe mu ba, za mu saurara a nan da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya amfani da abin ya amfane mu da abin da muka ji. Allah ƙara mana ilimi, ilimi kuma mai amfani, ya tabbatar da mu akan hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mana wannan damuna da muka shiga ta zama mai albarka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya ƙara taimakon shugabanninmu. Allah ya ƙara a ziga su akan aikata aikin alheri, ya kuma karɓi ayyukansu salihai, ya haɗa fuskokinmu da su baki ɗaya a aljanna. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.